بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبعد. Bayan haka, wannan shine maimacin darasinmu na lugha Arabiya. Za mu sake maimaitawa saboda wancan an samu matsala. Alkismul awwal, kashi na farko. Allafzu, lafazi kenan a yaren Larabci ko kuma a lugha Arabiya. Kamar kowane yare ne, mafi yawanci, mafi akasari, idan ana so a koyar da kowane yare, ana farawa bayani ne akan kalima. Kalma shine komai. Haka shi ma a Larabci, mafi akasari ana somawa ne da kalima, amma kafin kalima akwai lafazi, sai lafazi ya zo tukuna kafin sannan a gangaro a jikan kalima. Wato kalima kafin ya zama kalima, dole sai ya zama lafazi tukuna a yaren Larabci, sai ya zama lafazi mai ma'ana. Lafazi akwai mai ma'ana, akwai lafazi wanda ba shi da ma'ana, ko ba haka ba? Allafzu, lafazi. Menene lafazi a Larabci? Huwa sautun ya tarakkabu min ba'dil hurufi, shine wani sauti da yake hauhawa daga wasu daga cikin harufa na Larabci. An gane ba? Wato sai ka haɗa harafi da harafi da harafi sannan ka samu lafazi, ko ba haka ba? Amma kuma kana iya yin lafazi da harafi ɗaya ma a Larabci. Za ka yi ɗaukan harafi ƙwaya ɗaya tak ka yi lafazi da shi, sai dai lafazin zama ba shi da ma'ana. Amma idan lafazi ne mai ma'ana, dole zama daga harafi biyu ya yi sama. An gane ba? Huwa sautun ya tarakkabu min ba'dil hurufi, shine wani sauti ya tarakkabu, yana hauhawa, wato haɗawa kenan, ɗaya haukan ɗaya, ɗaya haukan ɗaya, min ba'dil hurufi, daga cikin wasu daga cikin harufa na hija'iyya, min ba'di hurufil hija'iyya, min ba'dil hurufi alhija'iyyati. An cire wannan kalma ta hija'iyyan saboda takaitawa. Wato daga cikin wasu daga cikin kalmomi na huruful hija'iyya. Huruful hija'iyya su ne alifun, ba'un a Larabci. Sawa'an dalla alal ma'ana, sawa'an dalla alal ma'ana, wato daidai yake da shi wannan lafazin yayi nuni akan ma'ana, aw lam yadulla alal ma'ana, ko kuma bai yi nuni akan ma'ana ba. Wato wannan lafazin ko yana da ma'ana ko bai da ma'ana, sunansa lafazi. Abinda mutum ya furta, abinda bakin mutum ya furta, abun yana da ma'ana ko ba shi da ma'ana, sunansa lafazi ne a Larabci. An gane ba? Za mu je kasa. Aka samun lafzi, aka samu allafzi, rabe-raben lafazi a Larabci. Yankasimu ila qismaini, yana rabuwa ne zuwa gida biyu. Lafzun yadullu ala ma'ana, akwai lafazin da ke nuni da ma'ana ko kuma yake nuni akan ma'ana, wato lafazin da yake da ma'ana. Misali, ga misalin sanan, kamar ka ce Muhammadun. Duk wanda aka ce masa Muhammadun ya san sunan mutum ne, ya san kalma ne mai ma'ana, ko? Umarun, duk wanda ya ji an ce Umarun ya san suna ne mai ma'ana. Zainabun, duk wanda ya ji an ce Zainabun ya san suna ne mai ma'ana. Qamarun, duk wanda ya ji an ce Qamarun, wato wata kenan, ya san suna ne mai ma'ana a Larabci. Shamsun, duk wanda ya ji an ce Shamsun a Larabci ya san abu ne mai ma'ana, wato rana kenan. Kashi na biyu na cikin rabe-raben lafazi, lafzun la yadullu ala ma'ana. Akwai lafazi la yadullu ala ma'ana, wanda baya nuni akan ma'ana, wato wanda bashi da ma'ana kenan. Kamar me? Ga misali sanan, dammahamun. Wannan kalma ta dammahamun, in ka duba cikin kamusun Larabci gaba ɗaya, cikin dictionary na Larabci, ba za ka samu wannan kalmar ba, babu shi, babu shi. To don haka ba shi da ma'ana. Duk kalman da babu shi a Larabci, Laraba ba san da shi ba, to ba shi da ma'ana. Amma dai lafazi ne, sai dai ba shi da ma'ana. An gane ko? Kuma yan yi la'akari da wannan kalmar, za a ga kalma ce ta Muhammadu da ke sama, aka juya ta, aka dawo da harafin ƙarshe farko, wanda ke biye da shi yake biye da na ƙarshe na farko, haka har aka dawo harafin farko, shine farko mimun ne a Muhammadu, a nan kuma ƙarshe mimun ɗin ya dawo ƙarshe. An gane ko? Haka kalma ta Umaru shi ma kalma ce ba ta da ma'ana. Kalma ta Ruma'u, in ka ce Ruma'u, amma Umaru na sama na da ma'ana, Ruma'u na ƙasa ba shi da ma'ana. Shi ma kalma ne na Umaru aka juya. Idan aka juya kalmar zama ba shi da ma'ana. Sai kalma ta uku ta Bunaizu, ita ma kalma ce ta Zainabu aka juya ta.
Aka dawo da harafin ƙarshe farko, wanda ke biye da shi yana biye da na ƙarshe, haka har aka dawo farko. Shi ma ba shi da ma'ana a Larabci. In ka duba dictionary za ka ga kalman ba shi da ma'ana. An gane ba? Haka kalma ta kamaru, in ka juya shi ba shi da ma'ana. Shamsun shi ma in ka juya ba shi da ma'ana. Harufa da yawa wanda ba su da ma'ana, wanda Laraba ba san da su ba, furuci ne kawai, lafazi ne, amma babu ma'ana. An gane ba? To anan mun kammala rabe-raben lafazi. Muna da lafazi mai ma'ana, muna da lafazi wanda ba shi da ma'ana. Bari mu gangaro kan kalima. Alkalimatu, menene kalima a Larabci? Alkalimatu lafzun wahidun yatarakkabu min hurufin. Kalima shine wani lafazi ƙwaya ɗaya, lafzun wahidun, lafazi ƙwaya ɗaya, yatarakkabu min hurufin, yana hauhawa daga harufa. Wato harafi ɗaya ya hau kan ɗaya, ɗaya ya hau kan ɗaya, shine hauhawa ba. Shi ma kalima lafazi ne, an gane ba? Lafazi ne, amma ya zama dole ya zama daga harafi biyu. Ba a yin kalima da harafi ɗaya. An gane ba? Ba zai taɓa yiwa a samu kalima da harafi ɗaya ba, dole sai da harafi daga biyu zuwa sama. In ma ka samu harafi guda biyu kawai sai ka haɗa kalima da shi, zai yiwu. Wannan na yiwuwa. Misali ka ce ƙul, akwai kalma ta ƙul, ƙala harafi uku ne, amma in ka ce ƙul harafi biyu ne. An gane ba? Kun ga yana da ma'ana, kalima ne. To, lafzun wahidun yatarakkabu min hurufin shine lafazi guda ɗaya, yatarakkabu min hurufin, wanda yake hauhawa daga harufa na hija'iyya, wa yadullu ala ma'ana, kuma yayi nuni akan ma'ana. Kun ga sharaɗin kalma shine ya zama yana da ma'ana. Idan haka, idan mun koma sama muka duba rabe-raben lafazi, muna lafazi mai ma'ana da kuma lafazi da bashi da ma'ana. To lafazin da ke da ma'ana shine kalima, a ciki ake samun kalima. Amma lafazin da bashi da ma'ana babu kalima a ciki. Shi yasa suka ce duk wani kalima lafazi ne, amma ba kowane lafazi bane kalima. Wannan wani ka'ida ne. Duk wani kalima lafazi ne, ba kowane lafazi bane kalima. Za mu ci gaba. Wa yadullu ala ma'ana, wato ya zama shi kalima ya yi nuni akan ma'ana. Misali, ga misalinsa Ahmadun. In mun ce Ahmadun, kowa ya san sunan mutum ne kuma kalima ne. Tilmizun, ɗalibi kenan ba, shi ma kalima ne. Madrasatun, makaranta kenan ba, shi ma kalima ne. Bakaratun, saniya kenan ba, dabba ba, shi ma kalima ne. Baidatun, kwai kenan ko, kalima ne shi ma. Shajaratun kalima ne, bishiya kenan. Qara'a, ya karanta, kun ga wannan aiki ne, to shi ma kalima ne. Kataba, ya rubuta, aiki ne, shi ma kalima ne. Zahaba, ya tafi, aiki ne kuma kalima ne. Nazara, ya duba, aiki ne kuma kalima ne. Daraba, ya duka, aiki ne kuma kalima ne. Ila harafi ne wannan, an gane ba, harafi ne amma harafi mai ma'ana, huruful ma'ani kenan, shi ma kalima ne. Fi shi ma kalima ne. Ala shi ma kalima ne. An shi ma kalima ne. To anan idan muka duba shi, kalima ya ƙunshi abu uku ne. Imma ya zama suna, suna ko ma sunan mene, ko sunan dabba, ko sunan abin da baya motsi, ko sunan koma menene, kalima ne. Imma ya zama aiki, kowane irin aiki, aikin da ya wuce ko aikin da ake kanyi ko wanda za a yi nan gaba, an gane ba, shi ma kalima ne. Harafi, huruful ma'ani kenan, irin harafin da yake zama daga harafi biyu, wanda ake hada harafi biyu sai ba da ma'anan abin nan, ya ba da ma'ana, kamar ila kenan, shi ma kalima ne. Fi kalima ne, ala kalima ne. Amma irin harafi na alifun bawun, wannan ba za ce masa kalima ba, saboda ƙwaya ɗaiɗaya ne. An gane ba? To bari mu ci gaba. Aqsamul kalima, rabe-raben kalima. Wato kalima ya rabu kashi-kashi. Tanqasimul kalimatu ila thalathati aqsamin. Kalima tana rabuwa zuwa gida uku. An gane? Ismun, a cikin kalma akwai ismun, suna kenan. Wa fi'lun, a cikin kalima akwai aiki. Wa harfun, harafi. Wato kalima imma ya zama suna, imma ya zama aiki, imma ya zama harafi. Bari mu gani. Za mu soma da suna, al'ismu. Menene suna a Larabci? Al'ismu huwa kullu lafzin, shine duk wani lafazi, ya dullu ala insan, lafazin da ke nuni akan ko kuma yake nuni da insan, dan adam, bil adama, Au haiwan, ko dabba, au nabat, ko tsiro, au jimad, ko abin da baya motsi, au ayi shay'in akhar, ko ma menene. Abun yana ɗaukan ma'anar suna kenan. An gane ba? Ko sunan mutum, ko dabba, ko ma menene, ana ce masa suna. Duk wani abin da yake nuni akan irin wannan abun, yake nuni da ɗan adam ko dabba ko tsiro ko abin da baya motsi, ana kiran wannan abun a Larabci al-ismu, suna kenan. To ga misali a ƙasa, misali mu ce misalin ɗan adam, insan kenan, Muhammadun, Muhammadu sunan mutum ne ba, Aishatun sunan mutum ne. Misalun haiwan, ga misali a cikin dabbobi, jamalun doki, jamalun raƙumi, hisanun doki, kharufun rago, bakaratun saniya, asadun zaki. Kun ga wannan duka dabbobi ne. An gane ba? Misalun fin nabat, nabatun a cikin tsiro kenan, burtukalun lemun zaki, tufahatun tuffa apple kenan, urzun shinkafa, mauzun ayaba. Kun ga wannan duk tsiro ne. Misalun fi jamad, a cikin abin da baya motsi, jamadun. Kitabun littafi, qalamun alkalami, madrasatun makaranta, saburatun allon aji. Aka samun ismi, to shi ma sunan ya rabu kashi-kashi, amma a cikin wannan darasin na farko an ɗauko kashi ɗaya ne. A can gaba akwai darasi, littafanmu na can gaba akwai kashi na biyu na rabe-raben suna. Wannan an ɗauki kashi ɗaya ne a cikin rabe-raben suna. Aka samun ismi, rabe-raben suna. An gane ba? Muzakkarun wa mu'annasun. Muzakkarun jinsin maza, mu'annasun jinsin mata. Wato suna ya rabu, akwai daga cikin rabe-raben suna akwai ɓangaren jinsin mata, akwai ɓangaren jinsin maza. Saboda a Larabci akwai abin da ke nuna cewa wannan abin jinsin mata ne, wannan abin jinsin maza ne. An gane ko? Daga yanayin kalmomin za ka gane, daga yanayin rubuta kalmomin za ka gane. Wannan kuma kawai iya saninka ne, iya sai an gaya maka cewa wannan abun fa jinsin mata ne, wannan abun jinsin maza ne. Kamar yadda a Hausa ma akwai wasu kalmomi wanda ba za a iya gane cewa wannan abun jinsin mata ba ne sai an faɗa wa mutum. Wani kuma ana iya ganewa da wani abu, da wani harafi da aka ƙara da ke bambanta shi da namiji. An gane ba? To ga misalin kalmomi wanda ana iya gane su a rubuce cewa wannan jinsin maza ne, wannan jinsin mata ne. Misal muzakkar, ga misalin jinsin maza: ɗalibun ɗalibi, mudarrisun malami, tabibun likita, shurtiyun ɗan sanda, ɗan doka. Misalun mu'annas, to ga misalin jinsin mata: ɗalibatun ɗaliba. Kun ga ga ɗalibun a sama babu ta'un, ga ɗalibatun kuma an ƙara ta'un saboda nuna cewa abun jinsin mata ne. Mudarrisatun malama, ga mudarrisun a sama malami mai koyarwa babu ta'un, na ƙasa kuma na mace an ƙara ta'un saboda a bambance tsakanin jinsin maza da jinsin mata. Tabibun a sama namiji, ga tabibatun a ƙasa likita mace, an ƙara harafi na ta'un saboda a nuna abun wato jinsin mata ne. Shurtiyatun wato 'yar sanda, an ƙara ta'un a kalma na sama na ɗan sanda babu ta'un, wannan na ƙasa kuma akwai ta'un saboda a nuna abun jinsi ne na mace. To amma wannan sharaɗin ba koyaushe ba ne a Larabci, ba koyaushe ba ne abu mai ta'un ya zama lalle jinsin mata. Wani abu, wani kalmar na suna na zuwa babu ta'un amma kuma jinsi ne na mata, sai dai an gaya maka cewa wannan abun fa jinsi ne na mata. Misali kamar akwai kalmar da muka karanta da a shams, rana, shamsun. Shamsun lafazi ne wanda in ka karanta ba za ka ga wato harafin ta'un a ƙarshen kaliman ba, sunan ba, amma kuma jinsi ne na mata, shamsun a Larabci. Kuma wannan an gano shi ne saboda yanayin yadda Larabawan da suka yi magana da shi, ko kuma yadda ya zo a Kur'ani. Yanzu misali shamsun ya zo a Kur'ani jinsin mata ne, yadda aka ambace shi a cikin Kur'ani cikin suratul An'am, ya zo sai ya nuna cewa wannan abun jinsin mata ne. Misali kamar darun gida, akwai darun gida, wannan ma jinsi ne na mata. Kamar narun wuta kenan, shi ma jinsi ne na mata. Kamar harbun yaƙi, shi ma jinsi ne na mata, duk babu ta'un. To wannan irin karatun nan insha Allah a gaba za a yi shi.
Shi yasa aka ce akwai kashi na biyu a gaba. Nan a rubuta kashi na ɗaya. Idan kun kula, kun ga rubuta aka samu ismi, sai aka sa number 1, akwai number 2 a gaba. To, mu ci gaba. Daga cikin rabe-raben suna akwai mufradun, wato ɗaiɗai kenan, akwai musanna, biyu biyu, akwai jam'un, uku zuwa sama, jam'i daga uku zuwa sama. Mafi yawancin yaruka babu biyu. Yanzu ko a Hausance, in kana suka siffanta ayyukan mutum biyu, mutum biyu sun yi aiki, babu abin da zai nuna maka cewa mutanen da suka yi aikin na mutum biyu na Larabci. An gane ba? Misali, in na ce Muhammadun da Ibrahimun sun zo, kun ga mutum biyu ne suka zo ba? Sun zo. Daidai yake da idan na ce Muhammadun da Ibrahimun da Ismail sun zo, duk abu ɗaya ne wurin aikin kenan. Ba za ka iya bambance cewa biyu ne ko uku ba. Babu abun da ya bambanta a Hausa a wajen aikin kenan. Duka mun ce sun zo, Muhammadu da Ibrahim mutum biyu ne, sai muka ce sun zo. Muhammadun da Ibrahimun da Ismailun sun taho. Kun ga duk abin ɗaya ne. To, haka Turanci ma. Amma Larabci ba haka ba ne. Larabci idan biyu ne, ana iya gane cewa eh, lalle mutum biyu ne tak suka yi aiki, babu ƙari. Idan daga uku zuwa sama ne, ana iya gane cewa eh, daga uku zuwa sama ne, jam'i kenan suka yi aiki. Haka tsarin Larabci ke, shine mufrad ɗaya ɗai, musanna bibbiyu, jam'un uku, abin da ya sama jam'i kenan. To, ga misalin, a misalai za ku gane wannan gaba ɗaya. Ga misalin mufrad, misalin ɗaiɗai a Larabci: mu'allimun, malami, ko? Da mu'allimun da mudarrisun duka malami ne a Larabci. Amma mudarrisun an keɓe shi da mutumin da ke koyar da darasi a cikin aji, daga addarsu aka ɗauko. Addarsu darasi, mudarrisun mai koyar da darasi. Mu'allimun shi ma malami ne mai koyar da karatu, ana ce masa mu'allimun. Ustazun shi ma malami ne. Abu uku duk suna ba da ma'ana ɗaya a Larabci, da mudarrisun da mu'allimun da ustazun, duk ma'anar su ɗaya ne a Larabci, mai koyar da karatu kenan. Haka kuma in mace ne, mudarrisatun mace, mu'allimatun malama, ustazatun mace malama. Misal na mufrad: mu'allimun malami, musafirun matafiyi, waladun yaro, bintun yarinya, ko ba haka ba? Wannan kun ga duk ɗaya ne. To, bari mu je mai bibbiyu mu gani. Misalun musanna, mai bibbiyu: mu'allimani, malamai guda biyu, musafirani, matafiya guda biyu, waladani, yara guda biyu, bintani, ‘ya'ya mata guda biyu. Kun gane an samu ƙarin menene akan mufrad? Akan ɗaiɗai an samu ƙarin alifun da lamu a ƙarshen kalmar musafirani, mu'allimani. Kun duba za ku ga bambanci sa da mai ɗaiɗai. Menene bambancin? Bambanci shine alifun da lamun. Mu'allimani an ƙara alifun da lamun, musafirani an ƙara alifun da lamun, waladani an ƙara alifun da lamun akan waladun. In ɗaiɗai ne waladun, in bibiyu ne sai a ƙara alifun da lamun, waladani. Bintani shi ma an ƙara alifun da lamun akan bintun. To, bari mu je kan jam'i kuma mu gani misalin. Ga misalun fil jam', a cikin jam'i: mu'allimuna. Kun ga an ƙara, me aka ƙara akan mufradi da musanna? Me aka ƙara akan mai ɗaiɗai da mai bibbiyu? Nan kuma an ƙara wawun da nunun: mu'allimuna, musafiruna, auladun. To, bayan da za mu yana shine shi Larabci yana da abin nan, ma'auni. An gane ba? Wani yana daga cikin abin da Larabci yake bantu da shi daga cikin sauran yarukan duniya. Shi Larabci yana da ma'auni. Duk wani abu da ya zo sai a ɗauki abin wasa a cikin ma'aunin Larabci. An gane ba? Insha Allah wannan karatu na ma'auni cikin karatu ne na abin da ake kira sarf, za mu yi shi a nan gaba ga mai bibiyan mu kenan. Abin da ake nufi da ma'auni a Larabci, mizani kenan. To, shi Larabci yana da ma'auni. Misalin ma'auni shine da sharadi idan kana so ka zama da abu biyu shine ka ƙara alifin da lamu a cikin mafi yawa daga cikin kalmomi na Larabci, mafi yawa, ba duka ba, mafi yawa. An gane? Mafi yawa ka ƙara alifin da lamu sai ya baka abun bibbiyu ne. Misali kamar mu'allimun ɗaya ba, idan ka ƙara alifin da lamun sai ya baka, zai zama ya baka abun bibbiyu ne. Ko kuma ka ƙara ya'un da nunu. Ana ƙara ya'un da nunu a wani zubin, a wani hali. Za a zo karatun shi nan gaba, me yasa ya zama ya'un? Maimakon ka ce mu'allimani sai ka ce mu'allimaini, duk ma'anar shi ne. To, mizani shine ka ƙara alifun da nunu akan mufradi, akan mai ɗaiɗai ka ƙara masa alifun da nunu sai ya zama bibbiyu.
An gane ba? In jam'i ne kuma ka ƙara masa wawun da nunun, sai abun ya zama mai jam'i ne daga uku zuwa sama, kamar yadda ka gani a cikin misalin nan. Bambancin na farko da na biyu da na uku, bambancin na farko da na biyu, mufradi da musanna kenan, alifun ne da nunu. Bambancin na farko da na uku, wato mai ɗaiɗai da mai dewa, nan kuma wawun ne da nunu. An gane ba? Amma kuma harafi biyu na ƙarshe, auladun da banatun, shi wannan bashi da mizani, ana ce masa jam'u taksir. An gane ba? Shi kawai haka ke zuwa, an rawaito shi ne daga wurin Larabawan farko, auladun, banatun. An gane ba? Shi bashi da wani ka'ida cewa ka ƙara kaza, ka ƙara kaza, kawai shi a hakan sai ya zo. Amma shi na farko da na biyu yana da ka'ida, kawai ka ƙara wawun da nunun ne. Idan ka cire wawun da nunun ɗin, me ya baka? A na farko, a musanna, idan ka cire alifun da nunun, me ya baka? Ya zama mufradi. In ka ƙara alifun da nunun, ya zama biyu. A na ƙarshe kuma, na uku kenan, jami'i, idan ka ƙara wawun da nunun ya zama da yawa, in ka cire wawun da nunun ya zama ɗaɗɗaya. To amma ku ga na ƙarshe na auladun da banatun, shi kuma ba dole ba ne. In ka cire wani abu nan kalmar ya lalace. An gane ba? Dole kawai ka bar shi haka, dole ka bar shi. Duk abin da ka cire a cikin auladun, shikenan kalmar ya lalace. Duk abin da ka cire, harafin da ka cire a cikin banatun, shi ma kalmar ya lalace, ba zai yi ka cire wani abu ba. Amma a na farko da na biyu, muallimuna da musafiruna, zai yi ka cire wawun da nuno, shikenan sai zama musafir mutum ɗaya. Muallimuna ma zai yi ka cire wawun da nuno, sai zama muallimun mutum ɗaya, shikenan. Amma a auladun ba zai yi ba, ba zai ka cire koyo, dole ka bar shi haka. Shi bashi da wani ka'ida, kawai haka aka rawaito shi. An gane ba? Banatu shi ma haka aka rawaito shi. Yawwa, to za mu ci gaba insha Allah. Alfi'lu, aiki. Mun gama da ɓangaren suna. Yanzu nan mun yi bayanin kalma ne, aka ce kalma ya rabu gida uku ba? A can sama ɗazu muka ce kalma ya rabu gida uku. A cikin kalma akwai suna, akwai aiki, akwai harafi. Sai aka soma da suna, aka raba suna gida biyu ko? To yanzu an dawo kan aiki. Aiki ba za a raba shi gida biyu, za a raba shi gida uku kamar yadda za mu gani. Menene aiki a Larabci? Huwa kullu lafzin yadullu ala amalin fi zamanin muayyanin. Akwai tarifai da yawa. Shine duk wani lafazi, huwa kullu lafzin, kullu lafzin, duk wani lafazi, yadullu ala amalin, wanda yake nuni akan wani aiki, wani aiki da ake kan yi, ko kuma kawai yana nuni da aiki ne shi, fi zamanin muayyanin, a cikin wani zamani keɓantacce, a cikin wani zamani keɓantacce. Misal, ga misalin aiki nan. Misali ka ce qara'a, ya karanta ba? Kun ga aiki ne. Ya qara'u, yana kan yin karatu, amma wani aiki ne wanda ake kan yi. An gane ba? Iqra, ka yi karatu. Kun ga wannan aiki ne da za a yi nan gaba, amma kuma duka aiki ne, kawai nau'in aikin ne. Na farko an riga an yi, na biyu ana kan yi, na uku za a yi nan gaba. To haka sauran kalmomi ma. Wannan duk misali na ka kawo. Akala, ya ci, ya kulu, yana ci, kul, ka ci. Zahaba, ya tafi, yazhabu, yana tafiya, izhab, ka tafi. Sajada, ya yi sujjada, sajada, ya yi sujjada, yasjudu, yana yin sujjada, usjud, ka yi sujjada. Jalasa, ya zauna, yajlisu, yana zama, ijlis, ka zauna. Waƙafa, ya tsaya, yaqifu, yana tsaye, kif, ka tsaya. Raka'a, ya yi ruku'u, yarka'u, yana yin ruku'u, irka, ka yi ruku'u. Haraba, ya tsere, ya gudu kenan. Yahrubu, yana tserewa, uhrub, ka tsere, ka gudu. Raja'a, ya dawo, yarji'u, yana dawowa, irja, ka dawo. Kun ga wannan duka ayyuka ne, kawai da nau'in ne bambanta. Akwai nau'i wanda ke nuni da ke nuni an riga da an yi aikin, wani kuma ana kan yi, wani kuma za a yi nan gaba, amma dai duka aiki ne kuma kalima ne ko, kamar yadda muka yi bayani a baya. Sai abu na uku daga cikin rabe-raben aiki, an gane, kashi na uku daga cikin aiki shine aikin da za a yi nan gaba. An gane ba? Aikin da za a yi nan gaba. A cikin ta'arifi na aiki da muka yi, afwan, afwan, wannan alharfu an yi kuskure na wajen rubutu, nan ba wurinsa ba ne, wurinsa na can ƙasa. Amma bari mu zo can. Aka samun fi'ili, rabe-raben ayyuka. Aka samun fi'ili, Rabe-raben ayyuka. Daga baya za mu dawo kan harafi, alharfu wannan. Yanqasimul fi'lu ila thalathati aqsamin. Aiki na rabuwa zuwa gida uku. Fi'lul madi, aikin da ya wuce. Fi'lul mudari, aikin da ake kan yi. Wa fi'lul amri, da kuma aikin da za a yi nan gaba. An gane ku? To za a soma da kashi na farko, wato fi'lul madi, aikin da ya wuce. Menene fi'lul madi? Fi'lul madi huwa, shine kullu fi'lin yadullu ala wuqu'i amalin fi zamani al-madi. Huwa kullu fi'lin, shine duk wani aiki, yadullu ala wuqu'i amalin, da yake nuni akan faruwan aiki, wuqu'i amalin, faruwan aiki, fi zamanin madi, a zamanin da ya wuce. Misalun, ga misalin sanan, mu ce qara'a, ya karanta, kataba, ya rubuta, darasa, ya koyi darasi, raka'a, ya yi ruku'u, sajada, ya yi sujjada, shakara, ya yi godiya, qama, ya tashi tsaye, nama, ya yi bacci, akala, ya ci, shariba, ya sha. Kun ga waɗannan duka ayyuka ne wanda sun wuce. An gane ba? To sai kashi na biyu daga cikin rabe-raben ayyuka, fi'il mudari, aikin da ake kan yi. An gane ba? Aikin da ake kan yi. Menene fi'il mudari? Huwa kullu fi'lin, shine duk wani aiki, ya dullu ala wuqu'i amalin, wanda ke nuni da faruwan aiki ko wakanan aiki. Wuqu'i amalin, faruwan aiki, fi zamanin hadir, a cikin zamanin da ake kai ake ciki, awil mustaqbal, ko kuma wanda zai zo nan gaba. Kun ga shi fi'il mudari ya ɗauki abu biyu ya ɗauka. Fi'il madi kawai aka ce aikin da ya wuce ne. Fi'il mudari aka ce abu biyu ne, in ma ya zama ana kan yin abun ko kuma za a yi nan gaba. Amma mafi yawanci a fi'il mudari, mafi yawanci aikin da ake kan yi ne, wani zubin kuma aikin da za a yi nan gaba ne. An gane ba? Duk ana kiransa fi'il mudari. Misali, ga misalin sanan, yaqra'u, yana karatu, yaktubu, yana rubutu. Wannan duk don ma ne, an manta ne aka sa rufuwa, aka sa fataha. Yadrusu, yana koyan darasi, yarka'u, yana ruku, yasjudu, yana yin sujada, yashkuru, yana godiya, yaqumu, yana tashi, yanamu, yana bacci, ya'kulu, yana ci, yashrabu, yana sha. Kun ga wannan duka ayyuka ne wanda ake kan yi. To za mu koma kan kalima ta yaqra'u, yana karatu kenan. Misali, in nace yaqra'u, yana karatu. In nace aqra'u, na ƙara alifun, aqra'u, ba rubuta ba nan. Misali, in nace aqra'u, zai ya ɗauki ma'ana biyu. Ko in ce ina nufin zan yi karatun nan gaba, an gane ba, ko kuma ina kan yin karatun. Shi yasa aka ce shi fi'il mudari abu biyu ne, ma'ana biyu yake da shi, in ma ana kan yi ko za a yi nan gaba. An gane ba? Kuma shi fi'il mudari yana da wani abu da ake gane shi da shi. Fi'il madi ba shi da wani abu da ake gane cewa wannan fi'il madi ne, babu. An gane? Ba shi da wani alama da za a gane cewa wannan fi'il madi ne, wanda muka karanta da kamar darasa, kataba, babu wani abu da za ka gane cewa wannan fi'il madi ne, kawai iya ma'anan da ka fahimta. Amma shi fi'il mudari yana da wani alama, kawai da ka gan shi ka san cewa fi'il mudari ne. Idan babu wannan abun, to ba fi'il mudari ba ne. Daga cikin alamominsa shine imma ya soma da ya'un. An gane ba? Bari dai mu soma da alifun, huruful mudari. Imma ya soma da alifun, misali in ce kamar yadda muka ce nan, ya qara'u, yana karatu. To zan yi in ce aqra'u, ni nake karatu, aqra'u, ina karatu. Kun ga nan da alifun ne ba? To kun ga alifun harafi na hamza kenan, daga cikin harufan da ake gane fi'il mudari da shi. Imma ya soma da alhamza, shi fi'il mudari kenan, ko kuma nunun, zan yi ce naqra'u, muna karatu. Maimakon ya qara'u, yana karatu, idan mu ne mu da sai ce naqra'u, mu da yawa muna karatu. Kun ga nunun ne a nan ya shiga. To a nan ma ana gane fi'il mudari da nunu. Sai kuma ya'un, wanda da shi muka buga misali da farko, ya qara'u, yana karatu. Kun ga bambancin madi da mudari. Madi babu ya'un, wanda muka karanta da qara'a babu ya'un, amma da aka zo kan mudari sai aka ƙara ya'un. So wannan na nuna cewa shi fi'il mudari ana gane shi da ya'un. Ko kuma ta'un, misali taqra'u idan mace ne, Fatimatun taqra'u, Aishatun taqra'u, Aisha tana karatu. Idan mace ne ka ƙara ta'un, in mace tana gaban ka kenan. An gane ba? Ka ƙara ta'un.
To, a taƙaice da fi'il mudari ana gane shi ne da alifun da nunun, ko ya soma da alifun, ko ya soma da nunun, ko ya soma da ya'un, ko ya soma da ta'un. Wasu suna kawo kamar sinun na saufa a ciki, misali kamar saufa shi ma na daga cikin abin da ake gane fi'il mudari, mace saufa aqra'u, zan yi karatu. An gane ba? Saufa aktubu, zan yi rubutu. Wasu kuma suna kawo kalma na sinun, misali su ce sayaqra'u, zai yi karatu, duk haka dai. Sai fi'ilul amr, wato aikin da za a yi nan gaba. Daga cikin rabe-rabe na ayyuka muna da fi'il al'amr, aikin da za a yi nan gaba. Menene fi'il al'amr? Huwa kullu fi'ilin, shine duk wani aiki, yutlabu bihi, akwai bihi a nan da baka rubuta ba, yutlabu bihi, ana nema da shi. An gane ba? Ana nema, wato ana nema mutum yayi abu kenan. Yutlabu bihi, ana nema. Wuqu'i amalin, faruwan aiki, wato ana neman aikin ne ya faru, aikin bai faru ba tukuna, ana so aikin ya faru ne, shine yutlabu bihi wuqu'i amalin, ana neman faruwan aiki da shi, fi zamanin mustaqbali, a wani zamani da zai gabato. Shi fi'il, kamar yadda fi'il madi shi ya keɓantu, wanda muka yi da farko kenan, fi'il madi ya keɓantu da aikin da ya wuce, haka fi'il amr shi kuma ya keɓantu da aikin da za a yi nan gaba. Amma mudari shi biyu ya ɗauka. An gane ba? Huwa kullu fi'lin, shine duk wani aiki, yutlabu bihi wuqu'i amalin, ana neman faruwan aiki da shi, fi zamanin mustaqbali, a zamani da zai gabato. Misal, ga misalin sanan: uktub, kayi rubutu; udrus, ka koyi darasi; irka, kayi ruku'u; usjud, kayi sujjada; ushkur, ka gode; qum, tashi; nam, yi barci; kul, ka ci; ishrab, ka sha. Kun ga wannan duk aiki ne da ake so a yi su nan gaba, ba a yi su ba. An gane ba? Wannan su ne kaɗan daga cikin misalai kenan insha Allah. Daga nan insha Allah wannan darasi takaitacce ya kare, sai darasinmu na gaba wanda za mu kawo kaman muna da asma'ul ishara da za mu yi magana a kai. Daga nan kuma insha Allah za mu soma ƙoƙarin yadda za mu mutum zai riƙa haɗa larabci shi da kansa ya riƙa magana. Wannan ya sa muke ƙoƙarin matsawa cewa a haddace ma'anan kalmomi. Ka san ma'anan kalmomi. In baka san ma'anan kalmomi ba, ba yadda za ka haɗa larabci. Dole sai duk kalman da aka ce ka riƙe shi, ka riƙe shi a kanka, ka san ma'anan shi ya zauna a kanka. An gane ba? A nan gaba za mu kuma haɗa jumla insha Allah. A darasinmu na gaba insha Allah za mu haɗa jumla. Kuma za a kawo muku, akwai ayyuka da za ku yi, wato assignment kenan da za mu rubuta, wanda daga cikin darasin nan ne za a ciro assignment kamar guda biyar hakan nan ko shida, mutum ya amsa, mu gane cewa ya fahimci darasin ko bai fahimta ba. Allah ya samu dace. Assalamu alaikum.